Kuma zan ɗora akan ɗan maganganu da shi Malam Ismail ya yi da kuma shi Malam, afuwan da Allah kasan sunan naka ne, Malam Ibrahim Sheikh Alhassan Sa'id, Allah ya gafarta masa, game da matsalar da ake ciki na musulunci a Najeriya. Ina ji ina tahowa a mota, muna tattauna da 'yan uwa a cikin mota game da taro da aka yi ta shugabannin shari'a na Najeriya game da wani al'amari da ake buƙata gwamnatin Najeriya ta canza. To ni wannan saƙon da ke so in sar. Sako na farko, za mu fara da kanmu. Kamar yadda wani lokaci akan yi magana cewa mu ne matsalan kanmu da kanmu, wannan gaskiya ne. Shine idan matsala ta faru a Najeriya, daga cikin abin da ke cimin tuwo a ƙwarya shine ba mu da dajircewa wajen ganin sai an mana adalci. Duk lokacin da matsala ta faru, to da wata fa za ta sake faruwa a cikin kwana biyun ko, to za a manta da wancan. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Yanzu kaga akwai abin da ya faru a jihar Kano da aka samu wani mutum ya yi kisan gilla wa mata da 'ya'yanta su bakwai. To amma abin da zai baka mamaki, yanzu fa ba maganan kisan ake ba, magana ake ta gwamnan Kano ya canja jam'iyya ya koma wata jam'iyya. Da Allah ba ita ake yi ba? Yanzu wannan abin ya kamata mu tattauna? Ya kai wancan al'amarin rai muhimmanci? To kaga inda matsalar mu take kenan, ba mu da jajircewa da tsayuwa akai. Kuma wannan matsala da nake so in faɗa ko saƙo da nake so in aika ga al'ummar musulmi baki ɗaya, mun aika na ɗaya, mun aika na biyu, ga ta uku. Kuma wannan saƙon muna so ya isa zuwa ga hukuma baki ɗaya. Kuma muna magana da yawun al'ummar musulmi ne baki ɗaya game da cewa shugaban INEC da kuka ga an ɗauko an ɗora, wanda bincike da dalilai ya tabbata mutum ne wanda baya son zama lafiya, kuma har yau waɗanda ake tuhuma ba su iya kore tuhuman da muke a kansa ba. Haka ne ko ba haka ba? So amma ko kun san cewa ba za ku tambayi me ya kawo shi ba, ya aka yi ya samu? Duk wannan gwamnatin Najeriya ta yi ne domin ta gamsar da Kiristoci cewa za ta musu adalci, ko da kuwa mu ba za ta mana adalci ba, don ta san su in sun yi ɗauki abu da gaske suke, mu kuma in mun ɗauki abu ba da gaske muke ba. Haka ne ko ba haka ba? To yanzu da aka zo aka yi magana, Dr. Bashir ya yi magana cewa wannan mutumin duk abin da zai aiwatar na zaɓe mun san ba za a mana adalci ba saboda maƙiyinmu ne. To ta ya za a yi a ba wa maƙiyinmu ƙuri'a mai irga? Zai mana adalci? Ya zagi addininmu, ya zagi shugabanninmu na musulunci, ya aibanta mu, ya mai da addininmu wani abu ne, wani al'amari ne da yake bayyana shi a matsayin ta'addanci. Sannan a ɗauko shi a ce shine jagoran zaɓe na Najeriya. To ko shakka babu ba a nemi zama lafiya da musulmin Najeriya. Kuma ba za mu yadda ba, kuma ba za mu taɓa yadda ba. Kuma ya kamata duk musulmi ya zama wannan yana daga cikin ajandan abin da za mu ringa tattaunawa a social media, a masallatanmu, har sai mun ga an mana adalci. To watsi da al'amarin to shine zai tabbatar muku da cewa ba ku damu da abin ba. Su kuma yanzu da maganan fa sai ga ƙungiyar kan ta fito take cewa wai ita ta soki ra'ayoyin musulmi game da cewa za a canza shugaban kan. Mu ba cewa muka yi a canza a kawo musulmi dole ba, amma ai akwai kiristoci masu son zama lafiya. To a nemo daga ciki mana a canza, tunda akwai petition a kansa cewa mutum ne mara son zama lafiya. Muna fahimta abin da kyau? To ya zama na cewa a koda yaushe mu zama wakilai wa addininmu a duk inda kake. Mun sha faɗa, muna faɗa wa 'yan sanda, muna faɗa wa sojoji, muna faɗa wa 'yan siyasa, duk inda kuka je ku zama wakilai wa addininku. Domin idan ba ku zama wakilai ga addininku ba, to za a yi amfani da fawa a rushe addinin. Na taɓa kawa a wajen karatu cewa akwai barikin 'yan sanda guda da aka hana kiran sallah, sai da Allah ya kawo wani ɗan sanda mai kishin addini ya zo ya dawo da kiran sallan, saboda ya fi wacce ta hana ɗin na farko matsayi. Kuma wannan abin ba wani guri aka yi ba, a Area 11 aka yi shi. Wannan barikin 'yan sanda ta Area 11 ana aka yi wannan abin. Kawai tana zuwa ta ce ta hana kiran sallah a nan Abuja. To ina ana ce Area 11 nan Abuja. Kuma aka daina sai da wani babba ya zo mai kishin addini ya dawo da kiran sallah. Kawai shi ya shiga ma ya kira sallah, ta fito tana ta mazure, ta ga a to wannan yana gaba da ita. To saboda haka abin da muke so Abin da muke so shine mu zama masu jajircewa, mu zama masu jajircewa akan sha'anin addini da al'ummanmu. Idan kisan kai aka yi yanzu, wannan kisan da aka yi ma wannan baiwa Allah, na rantse muku da Allah, da 'ya'yanta guda bakwai, mas'uliya ce akan dukkan al'umman musulmi. Duk wanda yake da wata dama kuma yayi sake akai, sai Allah ya tambaye shi. Kuma haƙƙi ne akan mu, domin Allah ya tabbatar da cewa wa man ahyaha fa ka'annama me wanda ya raya yi sanadiyar rayuwar rai ɗaya, to kamar ya raya duk mutanen duniya ne baki ɗaya. Idan kuka duba, musulunci na cikin halin tashin hankali, na cikin halin matsi a ko ina muke yanzu. Yanzu wannan da kuke gani, halin nan da ake ciki a Najeriya, na rantse da Allah, idan ba mai tsaye ba, to dan addinin da muke dan da shi din ma sai an hana mu yin shi. To dole mu tsaya mu wakilci kanmu, 'yan sanda su wakilce mu a ayyukansu, sojoji su wakilce mu a ayyukansu, SSS su wakilce mu a ayyukansu, lauyoyi su wakilce mu a ayyukansu, 'yan siyasa su wakilce mu a ayyukansu. Idan ba su wakilce ba, to Ubangiji sai ya tambaye su game da ikon da ya ba su. Walaqad makkannahum fi ma me in makkannakum fi waja'alna lahum sam'an wa absaran wa af'idatan fama agna anhum sam'uhum wala absaruhum wala af'idatuhum min shay iz kanu yajhaduna bi ayati Allah. Yadda Allah ya ba su iko, kuma Allah ya ba ku iko. Kuma yadda kuke da fawa, ku suke da fawa, kuma kuna da fawa, ba wanda ya hana ku ku gabatar da fawan ku. To saboda haka wannan shine kiranmu na farko zuwa ga al'umman musulmi game da sha'anin shugaban INEC. Mu ne za mu yi aikin da kanmu, mu nuna wa shugaban kasa duk zaɓen da za a yi ba za mu aminta da shi ba sai ka cire wannan mutumin. Idan ka cire shi, to mun tabbatar da ka kama hanyar wa adalci. Abu na biyu, to da ba wani irin misali da Allah bai nuna mana ba domin mu gyara ayyukanmu. Saboda me? Idan kana tunanin sai an gaya maka, sai ka shirya ne, to akwai wanda ya tafi lahira bai shirya ba. Kuma mutum ɗaya da ya tafi lahira da ya shirya. Haka su cikin shiri sai ba cikin shiri kake ba. To saboda haka wannan yana daga cikin abin da ya mu da shi, ayyukan alkhairi. Abu na biyar shine abota na ƙwarai. Ka samu mutanen kirki ka lizimce su. Idan ka lizimci mutanen kirki, to zai taimake ka wajen bin Allah. Kana zaune cikin mutanen kirki, za a kira sallah, kaga sun tashi sun tafi, ko kai kadai za a bari a wajen. Kaga dole kai maka wa ka tashi. Kana zaune cikin mutanen kirki, za a je wajen sai kaga cewa kai kana zaune mutanen kirki, za a fitar da abubuwa na alkhairi za a yi, sai ka ji kai ma ka kwalaci ƙwarai. Da haka kasantuwa da mutan kirki yana wajen Allah. Kasance gaskiya haka yake so ya dubi ƙarshen ya take, to ya dubi ƙarshen abokansa. Abokanka da kake rayuwa da su, ya ƙarshen su ya kasance? To daga nan ne sai ka gane yadda ƙarshen ka kai ma za ta kasance. In ayyuka kake na shari, su ma ayyuka suke nawa na shari, to sai ka tabbatar da cewa yadda ƙarshen su yake, haka kai ma na kasance. Sai dai babu abu mafi hatsari mutanen da ka biye musu, ko kuma kai sanadin ɓata rayuwarsu, ko ka lalata rayuwarka a banza a hofi, ka mutu akan rashin imani, ka tafi lahira Allah ya kai ka wuta. Kana cikin wutan kuma ka waiga ka ga abokanka guda biyar da kuke aiki ma sha ba. Ka tambaya kuma a ce maka ai mutuwa ka ta zama musu wa'azi, sun tuba kafin su mutu. To yanzu kai ya za ka yi? Kaga daga ƙarshe za a gane ka kai asara. To kar ka yadda Allah ya ba da misalin ka ya zamanto cewa ka ɗauki darasi akan wasu. Sunaye ma'ano suna sifanka wajen kanka da yarda da waye Allah da sanin waye Allah. Tabbatar da cewa Allah yana kula da dukkan komai, yana gani komin ƙanƙantan abu, komin zurfin shi, Allah yana gani. To idan Allah bai buya masa ba, idan Annabi Yunus yana cikin cikin kifi kuma yayi magana domin Allah ya kama ya doki, Allah ya ji. Domin kuma a ina muke da zai zami magana Allah ba zai ji mu ba? Ina ji mai firi huɗu ba yana magana cewa kai ne gidan bokaye, kai ne gidan wa, kai ne gidan duk inda aikin shiri kenan kake. To kai ka manta ko wanda ya halice ka, wanda kuma yake da iko a kanka, kuma ya ara maka lokacin da in lokacin ya tafi ba za su sake dawowa ba. To saboda haka sai kai amfani da lokacinka ta fuskan tunani Da halattu sunan Allah. Allah sunaye ne guda 99. Wani bai fahimta ba. In an ce Allahu, kai tunanin mai Allahu Ar-Rahman ma duk bukatunka da duk abin da ka duniya lahira ya cikin sunayen Allah da sifofinsa. In ka mai da hankali wajen bin sa da kuma yadda da Allah, zaka tabbatar da Allah kuma shine mai komai. Idan ka ga Allah to kauce ne. Sai Allah ya taimake mu akan dacewa ko tsayuwa akan gaskiya. Shi sa Ibn Mas'ud ya faɗa yake cewa Allah yana saman al'arshi. Kasantuwar Allah ya saman al'arshi, to babu abin da ya ɓoye wa Allah cikin ayyukan. Duk abin da ka sa yana. To ba ma abin da ka aikata, mutane nawa suke ƙarƙashin ƙasa yau a mace. Wani ba ka da amma Allah ce qad alimna ma tanqusul ardu minhum. Sai Allah ya ce wa indana kitabul hafiz. Allah ya ce mun san irin abin da ƙasa take ci na naman jikin mutane, ta ɗebe, ta ɓatar. Allah ya ce muna da list ɗin kowa a hannunmu. To idan Allah yana da list ɗinka, ka rududduge, zai sake dawo da kai, to ayyukanka ne kuma zai ɓace wa Allah? To kai ɗin an dawo da kai bayan ka rududduge, ka riɓe, ka zama babu kai. Allah ya dawo da kai. Summa yu'idukum fiha wa yukhrijukum ikhraja wallahu ambatakum min al-ardi nabata. Abu na wato ainihin bakwai shine wato addu'a. Kai ta yin addu'a Allah ya taimake ka wajen tabbatuwan diga-gidanka da zuciyanka. Saboda duk yadda kake ganin da kake da shi wajen ka bi Allah, in baka roki Allah ya taimake ka ba, aikin banza ne, ba za ka iya ba. Saboda duk yadda kake gani, mai yiwuwa wani ya zo wannan gurin tun 11, ba iyawansa ba ne, taimakon Allah ne, zabin kuma Allah ne. Idan Allah bai taimake ka ba, za ka iya ba. Shi yasa annabi ya kalli Mu'azu ya ce, ya Mu'azu, inni uhibbuka, ina son ka ya Mu'azu. Sai ya ce ina baka wasiya Mu'azu, kar ka bari duk ƙarshen sallar da ka idar a duniya baka yi wannan addu'a ba: Allahumma inni ala zikrika wa shukrika, Allahumma a'inni ala zikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Allah ka taimake ni wajen bauta maka, ka taimake ni wajen ambatanka, ka taimake ni wajen ibadanka da kuma kyautata shi yadda ya kamata. Ashe kenan duk abin da muke buƙata sai mu nemi taimakon Allah akai. Yasa a cikin sallah mu sai muke cewa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Gare ka muke bauta Allah, kuma gare ka muke neman taimako saboda mu raunana ne. To ka duba addu'an da annabi yake, ya ce ya muqallibal qulub, ya Allah mai juya zukata, thabbit qalbi ala dinik, ka tabbatar da zuciyana akan addininka. Daga nan sai wani sahabi ya ce wa manzon Allah, ya kai annabin Allah, to wannan addu'a ya tsorata mu, ya ba mu mamaki. Saboda me? Mun yi imani da kai, abin da ake buƙata na imani, mun yadda kai manzon Allah ne, mun yadda da Allah, mun yadda da abin da ka zo mana da shi na addinin nan. To me kuma kake jiye mana tsoro ya Rasulullah? Sai annabi ya ce to ai ba ku sani ba, zuciyanku yana tsakanin yatsun Ubangiji ne. Daga lokacin da mutum ya so karkacewa, sai Allah ya karkatar da yatsunsa, sai ya koma kan bata. In ka so miƙewa akan shirya, sai Allah ya taimake ka akan shirya. Shi Allah yakan bar mutum da wato zabin sa ne, yana barin mutum da ‘yancinsa na bauta. Shi yasa ce kar a tilasta wa kowa sai ya addini, kowa ya addini, kowa ya shiga musulunci gwargwadon sha'awarsa, ya yarda cewa zai bauta wa Allah ya shigo, amma ba za a tilasta a ce sai ya zo ya sallah ba. To shi yasa dan ka fahimci, in ka so shiriya sai Allah ya taimake ka akan shiriya, in ka so ka bace sai Allah ya taimake ka akan bata, sai ya ɗauko shi dan sai ya mara maka baya, sai ka bace kuma ka shiga wuta cikin sauƙi. Muna fata Allah ta'ala ya tsere mana imani, ya mana sabati. Ina ji kamar lokaci nake ganin yayi hango lokacin sallah, anan za mu tsaya insha Allah ta'ala. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداءك واعداء الدين وانصر عبادك الموحدين. اللهم آمنا في نيجيريا. اللهم اجعل بلدنا نيجيريا آمنة مطمئنة وسائر بلاد المسلمين. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم من أرادنا وبديننا بسوء فرد شره عليه. اللهم من كاد لنا فكد له، ومن كاد للإسلام فكد له. اللهم آمن إخوان المسلمين في السودان وآمن إخوان المسلمين في فلسطين، وآمن إخوان المسلمين في غور. اللهم عليك بأعدائنا وأعداء الإسلام والمسلمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك.